Yake cewa ya yi gaskiya duk da shi makaryaci ne. Kaga kenan ashe ayatul kursiyu aya ce ta gaske. Yan uwa, da haka muka tanadar muku ire-iren maganunuwa irin wannan. Wannan da ka gani turaruka ne kala 16 a cikin wannan, kowanne da amfaninsa. Kaga wannan kalarsa daban, wannan kalarsa daban, wannan kalarsa daban, wannan kalarsa daban, baki ne wannan, kore ne wannan, daban wannan, daban wannan, kalar daban, da kuma wasu ma a ciki da muka hada da ido ba zai iya gani ba. Magani ne na karya sihiri, magani ne na abin da ya danganci kulumboto, makaru da ake yi a ko'ina kake. Muna iya aiko ma da shi, mu zazzago shi, mu sa shi a leda saboda nauyin kwalaba, mu aiko maka da shi ko mu aiko miki da shi. Yanda ake yi, ana ta'amali da shi, a ƙara masa ruwan Zamzam ne, a sama ruwan Zamzam, ana shafa jiki. Akwai mahaɗinsa da muke ba wanda ake sha. Kowanne irin sihiri, kowanne irin makaru, wani makara aka yi masa aka hana shi zuwa kasuwa, wani makara aka yi masa aka raba hana shi sayar da kayansa ba zai sayu ba, wani makara aka yi masa aka hana, aka tarwatsa masa iyalansa, wani makara aka yi mata aka hana ta yin aure, wata aka jefa ta karuwanci. Kai, akwai aljanna da muka magana yake cewa shi yasa ta take karuwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala yuflihu sahiru haisa ata, wala yuflihu sahiru haisa ata, wala yuflihu sahiru haisa ata, inji Allah. Wallahi wallahi, duk mai sihiri ba shi da rabo. Shedanin malamai da suke sihiri, Allah ya shirye su, su daina yin sihiri, domin me? Allah ya ce ba su da rabo a ranar lahira. Yan uwa, ku same mu a wannan tasha ko ku kira 070 30 94 55 11, ko ku zo Kano nan Najeriya.